Littafin Amana Ta Ce kashi na 12. Kaya suka tattara, sa'annan ya tsare musu Nafe suka je gida, sai da Mamu ta gyara mata ɗaki sannan suka wuce kafin su musu sallama akan gobe za su dawo. Koda ta koma gida ta samu Ayyan, ko kallon inda yake bata yi ba, da gudu ya zo ya riƙe ƙafarta yana ba ta haƙuri. Ture shi ta yi ta wuce idonta cike da ƙwalla. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. A zuciyarsa tausaya masa ta yi, amma sai ta gwada masa kuskurensa. Washe gari suka je da Kausar suka duba Auta tare da kayayyaki. Bayan sun daɗe suka musu sallama suka dawo. Washe gari Amar ya tattara 'yan kuɗin Mamu da ya sani da wasu takardun da ya kai mata. Ya ba ta haƙuri, sam bata so ya bar business da ita ba don yaron yana da amana, amma ba yadda ta iya, haka ta haƙura. Nan ta ɗibi kuɗi mai yawa ta basa, ya yi godiya ya fita kenan. Suka ɗaya da mai gadi suka ɗan yi hira sosai, sai kusan 9 daidai ya nufi gida sai ya sai musu nama da 'yan kayayyakin motsa baki a bakin titi. Mai mashin ya ajiye shi, ya zo shiga lungun gida da suka kama. Wasu 'yan iska suka tare sa har da wuƙaƙensu suka nuna kuɗi suke so. Bai musu wani taurin kai ba, ya ɗauki kuɗi ya ba su. Har sun ce ya tafi, ɗayan ya ce kai tsaya. Wani daga cikinsu ya ce kai tsaya. Bai yi musu ba ya tsaya. Ɗaya daga cikinsu ya ce haka za mu ƙyale shi bai ji a jikinsa ba. Bai ji a jikinsa ba. Amar addu'a yake ta yi na neman tsari. Gani ba sa kusa da shi kuma yanayinsu babu alamar tausayi. Zai shiga gida da suka kama ƙafar fakar idonsu ya yi ya sa gudu don ya saddaƙar ko ya tsira he sun masa illa. Iya ƙarfinsa yake gudu, ya zo daidai shiga gidan kafin ya buɗe ƙofar gidan wani daga cikinsu ya sara masa kaifi a bayansa. Cikin ikon Allah bai same sa sosai ba, ya shige gidan sakata ya saka. Auta jin hayaniya ya sa ta fito ita da matar gidan. Sun tsaya cirko-cirko, nan matan gidan take ba ta labarin 'yan sara-sukan da suke cikin garin nan, ai ba su da mutunci. Cikin ido ƙwalala take jin tsoro, yayanta ta tuna ko a wani hali yake ciki oho. Nan ta fara addu'an kariya da Ubangiji ya kare mata yayanta. Suna tsaye a gun suka ji an bankaɗo ƙofa. Matar ta yi ɗaki da gudu saboda tsoro. Auta kan ko motsi kasa yi ta yi, da sauri ta yi zaure tsaban dakiyar zuciya. Tana haskawa ta ga Amar, da sauri ta zo ta riƙe hannunsa tana hawaye, shi ko ido ya runtse saboda zafin ciwo sai mai da numfashi yake yi a hankali hankali. Hannunsa da Auta ta riƙe ne ya sa ya buɗe idonsa yana jin wani ciwo yana shigansa. Yana goge mata hawaye suka nufi ɗaki. Ɗankwalinta ta yaga shi gida biyu ta ɗaure masa hannunsa tana masa sannu sannu, ya amsa mata. Allah sarki, shekara 3 baya, wato 3 letters. Garin Kaduna, wata kyakkyawan yarinya na hango cikin farin ciki ta nufi gidan Inspector Abubakar. Ko da na ƙare mata kallo na ga fitowa ce ta ƙara girma sosai, ta dawo cikakkiyar mace. Abun sai mai karatu ya ganta. Cikin murna iyayenta suka tare ta bayan 'yar ƙwarya-ƙwaryan waliman da aka shirya mata. Sadiya ma ta hallara inda yanzu ta gama karatunta ta dawo cikakkiyar 'yar jarida. Walima aka gudanar cikin ƙayatarwa. Babu ba ku tambaye ni labarin Pinky ba, 'yar rawan kai. Ku biyo ni ku ji duniya ta juya musu baya. Don yanzu Pinky ko 'yar motar da take hawa ma babu, don yanzu Dukiyar Baba Isiya ta ƙare, ba abin da ya rage masa illa diabetes da kuma yanke masa ƙafa da aka yi guda ɗaya. Shi kan ai tun daga nan duniya ma ya fara ganin sakamakonsa kafin kuma a je can, don shi tun daga duniya ya fara girban abin da ya shuka. Matansa ma gaba ɗaya sun guje sa saboda yanzu duniya babu. Baba Sani kuwa ba laifi, komai yana tafiya yadda ya kamata, don har ya manta da wasu 'yan uwansa da kuma 'yar autansu, rayuwarsa yake cikin son zuciyarsa. Garin Bauchi kuwa Amar da Auta ci gaba ya samu cikin shekara 2. Allah ya buɗa wa Amar, ya albarkaci dukiyarsa da ya nema da guminsa. Yanzu shagunansa biyu gare sa, na atamfa da shadda, lace masu kyau, sai na takalma da jakunkuna. Wani abun daɗi, sunan Auta ya sake mayarwa akan shagunan. Rayuwarsu ya kasance cikin jin daɗi da farin ciki. Wata rana Amar suna zaune da Auta take ce mai tana son su je Kaduna ko da ba daɗewa za su yi ba. Ina son in ga Futuha da Sadiya don na san bayan tafiyata suna cikin damuwa. Ina son in ga wasu 'yan uwana. Amar ya ce ina sane da haka don ba yanzu nake son zuwa ba. Akwai lokaci in muna raye, don na ɗau wa kaina alƙawarin matsayin ina raye sai na ɗau fansan iyayenmu. Sai na ɗau fansan dad da mom, iyayenmu kawai in fact. Sai an yanke musu Baba Sani da Baba Isiya hukunci daidai da abin da suka aikata. Auta har cikin zuciyarta ta ji daɗi ta kuma ƙara masa fatan samun nasara. 5 weeks later, Amar ne a shago yana ta fama da jama'a. Cikinsa ya fara murɗa masa tun yana daurewa abun har ya soma da nuna sa. Kafin ka ce me Amar ya faɗi ƙasa. Cikin firgici yaron shagonsa ya ɗau waya yana so ya kira Auwal abokinsa ya kira. Auta cikin ruɗewa yake mata bayani akan za su kai shi asibiti. Sai da ta yi magana ya ga ba Auwal ya kira ba. Da sauri ya kira na Auwal akwai ya ce gani a ƙofar Central Market ɗin yanzu zan shigo. Da gudu ya zo suka ɗauke sa sai Ni'ima Clinic. Auta cikin ruɗewa ta kira wayansa, nan Auwal ya ɗaga. Tana kuka ta ce kuna ina, kuna wani asibiti ne? Ya ce suna Ni'ima. Ta ce to ga ta nan zuwa. Duk da ba wani yawo take yi a gari ba, Nafe ta tsare ya kai ta. Tana zuwa ta samu Auwal sai Safa da Marwa yake yi a ƙofar emergency ɗin. Nan ya soma lallaɓinta don kuka take yi sosai. Ana cikin haka nurse ta fito ta ba wa Auwal takardar magani, ya ce bari ya je ya sayo ya kawo. Dokta ta ce dokta ta fito. Auta na ganinta ta nufe ta tana hawaye. Dokta ya jikin nasa? Ta ce da sauƙi. Ke matarsa ce? Auta kamar za ta ce a'a, ta ɗauka wani abu ne ba wani abu ba ne mai yawa. Sai ta ce eh, ni ce matarsa. Ok, ki biyo ni ofis. To ta ce. Dokta ta yi gaba tana binta a baya sai da suka je wani ofis ta nuna mata kujera ta zauna. Sai da dokta ta cire gilas ɗin idonta ta ce ya sunanki? Ya sunanki madam? Ta ce sunana Zainab. Dokta ta ce Zainab, da ganinki kamar wayayyiya amma kina abu kamar baki san komai ba. Ai yanzu ke baki waye ba. Duk Auta na cikin duhu sai da dokta ta ce me yasa baki ba mijinki hakkinsa ba? Kin san laifinki kuwa? Allah na fushi da ke, haka mala'iku suna tsine miki. Gashi kin sa mijinki cikin wani hali, yanzu in ya fara bin matan banza fa laifin waye? Saboda me? Saboda baki bashi hakkinsa ba. Don a yanzu haka sperm ya masa yawa, don in bai samu ya biya buƙatansa ba Zai iya shiga kowane irin hali. Auta sai da ta ji gabanta ya faɗi, da ke doctor ɗin mace ce, nasiha ta mata sosai tukun ta ce ta je ta duba mijinta. Sai a lokacin suka ga sun daɗe sosai, kusan one hour tana mata nasiha. Kwatancen ɗakin da aka kaisa ta mata. Auta jiki ba ƙwari ta fito ta nufi ɗakin Amar. Ko bayan da aka masa alluran ciwon cikin bai daɗe ba ya lafa. Auwal a gefensa. Kusan 40 minutes suka yi ya farka, da ke jininsa na da ƙarfi, ko alluran bacci aka masa bai cika daɗewa a jikinsa ba. Auwal ya fara masa nasiha akan tunda Auta yake so ya fito ya faɗa mata ko ya nemi wata ya aura. Sai da ya gama maganansa kafin Amar ya fara magana da ni ba na son takura ma Zainab ne don ban ga alamar tana so na ba. Abun da ya hana ni sanar mata kenan, kawai shaƙuwa ce da muka yi. Ni kuma ban jin zan zauna da wata mace kamar ban jin zan zauna da wata mace in ba Zainab ba, ba zan iya mata adalci ba. Zuciyata Zainab take so. Sai hawaye ya fara zuba masa. Amma zan ba wa zuciyata haƙuri matsawan Zainab ta ƙi amincewa ta aure ni a matsayin mijinta. Ba komai, dan nemi wata na aura ko don gudun faɗawa halaka da nake faman shiga. Auta da already ta riga ta iso, tana shirin shiga ta ji ana kiran sunanta. Nan ta ji duk abin da suka faɗa, duk abin da suke faɗa. Kuka take yi tana tafa hannunta. Ba zan iya ba Amar. Kar ku zo ku gani. A lokacin Idi na zaro ido don tsananin mamakin Auta, duk halaccin da Amar ya yi miki cap da me take nufi? Za mu ji a gaba. Wannan kenan. Amar abin duniya ya ishe sa, zaune yake a shago ya zabga tagumi. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba ya ga Auwal ne, ya ɗauka da sallamansa. Daga ɗayan ɓangaren Auwal ya ce, kana ji na Amar? Tafiya ce ta kama ni ta gaggawa, zan fita zuwa waje. Kana leƙa min shagona wurin business ɗina, komai yake ciki kana sanar da ni a waya. Ya ce to ba matsala, Allah ya kare ka, sai ka ji ni. Hajiya Mamu ce zaune take tana nazarin hukuncin da ya kamata ta yanke ma Ayyan. Da ta daɗe tana tunani kafin na ga ta yi tsaki, wani lallausan murmushi ta sake wanda hakan ya tabbatar min da cewa ta samu amsarta. Munisha ce ta shigo gidan. Mamu ta mata kallon tsaf tana nazarinta. Sunanta ta kira, Munisha zo nan. Ta zo ta zauna a matse. Kallonta Mamu ta yi, ina kike yawan zuwa ne kwana biyun nan? Ba kya yawan zama a gida. Faɗa min. Cikin zafin rai ta yi maganar. Munisha duk ta tsorata da yanayin mom ɗinsu. Kame-kame ta fara yi, tsawa ta sakar mata. In mom dama. Wani mari ta sakar mata, kin bar fita kenan, iskancin banza. Ni ban yarda da ke ba, gaba ɗaya tarbiyyar da na baki duk gaba ɗaya shortly ya rushe. Bata faɗa ta mata sosai, ta tashi ta bar Munishat a gun. Ayyan karatunsa yake yi baya wasa. Duk randa suka yi waya da Munishat sai ya mata nasiha sosai mai shiga jiki, don shi yanzu ya fita daga harkar matan banza bariki, ya maida kansa zuwa ga Allah. Auta zaune tana nazarin abubuwan da take ma Amar. Sam wani sa'in bata kyautawa, amma ta rasa me yasa zuciyarta ke mata hakan. Abun na damunta, ga wasu mayagun mafarkan da take yi. Wani sa'in ma ko farkawa ta yi bakinta kasa furta addu'a yake yi. Haka rayuwa ya kasance da daɗi babu daɗi, don yanzu Amar ya bar shiga harkanta tunda ya gane ba ta son ganinsa. Sai bare farin cikinsa, sam ba zai iya mata wulaƙanci ba in ya tuna dad da mom ɗinta da suka ba shi amanarta.
Sai ya ji ba zai iya wulaƙanta ta ba. Munishat ke shirin ta na zuwa gun malamin ta don yau ne zai gama mata haɗin maganinta da in ta tunkari Amar ba zai iya mata musu ba. Da ƙyar ta samu ta fito a gida ta tare ta samu ta fito a gida a ɓoyace a ɓoyace ta samu ta fita daga gidan. Mom bata ganta ba. Tana tafiya mai nisa har ta kusa isa wani gu. Tun daga nesa ta hango wasu mutane sun taru, amma ba za su wuce mutum biyar zuwa shida ba. Sai da ta iso kusa ta ga wata mota da tana yawan zuwa gidan malam kamar za ta wuce. Ganin hatsari ne ya sa ta ɗan dawo da baya ta tsaya. Matar da ke zuwa a motar ne ta yi hatsari. Ga wasu munanan maganganun da take fitarwa daga bakinta babu daɗin ji. Ni Jummai, ni na kashe Farida, ni na yi asiri ma Sadiq, ni na yi ma waye asiri, ni na haukata wane, ni na kori Zubairu, ni na haukata wane, ni na yi kaza da kaza. Magana dai ta dinga fitowa daga bakin matar nan. Munisha jikinta ya yi sanyi, ta soma nadamar abun da take aikatawa. Kafin su bar gurin matar nan ta cika tana wani ihu, tana wani firge-firge, tana wani juye-juye, gaba ɗaya tana ta ihu a cikin dotti. Mata, mu ji tsoron Allah, kar ku ɗauki zuwa gun boka abu ne mai kyau. Tun daga ranar da zaki sa ƙafanki sallanki an daina karɓansa kenan. Da zaran kuma kin mutu kin je lahira, shi ma dai babu sauƙi. Mata, don Allah mu ji tsoron Allah, mu gyara kafin mutuwa ta zo ma ɗayanmu. Munisha ta shiga motar ta ta dawo gida cike da nadama, kuma yau za ta fasa kwalban da malam ya ce asirin cikin kwalban zai raba Amar da Auta, kuma zan nemi gafararsu, kar ni ma na yi irin wannan mutuwar. Garin Kaduna kuwa yau sun tashi da jimami don yau sun yi rashin Baba Isiya. Allah ya karɓi abunsa. Tabbas duniya ba gurin zama ba ne, ko kai ko ka so ko baka so ba. Yan uwa, mu bi duniya a sannu. In ka ɗauki duniya da zafi to wallahi kai zai ƙona. Rayuwa ba ta da tabbas. Su Pinkish an shiga damuwa, yanzu sai mom ɗinta kaɗai ta rage mata. Ya Allah, ka jarabce mu da abun da za mu iya cinyewa, amin. Auta ce zaune tana sauraron wa'azin Malam Jafar Mahmud Adam Kano. Sosai wa'azin ke shigarta, gashi yana bayani game da yawan addu'a da amfanin zama da alwala. Duk sai ta ji kamar da ita yake yi. Tunani ta fara yi, yaushe rabonta da ta zauna da alwala, ai har ta manta. Yau ashe rabon da na aiwatar da yin azkar ma na manta. Tabbas ko tantama babu, shi yasa nake yawan mafarkai mafarkai haka. Yaro ne ya yi sallama, ana kiran Zainab a waje. Wani wai ta zo yana jiranta. Wani haushi ne ya tunkare ta, ta yi tsuka. To Allah sarki jama'a, kar ku ce dai an wuce an yi tsallake, ba tsallake aka yi ba. Yanzu bari mu ja muku tunanin abin da ya faru kafin nan sai ku ji abin da ya faru. Auta ta daɗe a bakin room ɗin ɗakin, duk maganar da suka yi ta ji. Kuka take sosai tana faɗin, "No, ba zan iya ba Amar." Ta daɗe a gun tana kuka sai da ta ji Auwal na shirin fitowa kafin ta share hawayenta ta nufi ɗakin. Sannu ta yi ma Auwal, ta biye ta wuce ta gefensa. Da sauri ta ce masa, "Ya mai jiki?" Da sauƙi ya bata amsa a taƙaice. Jikinta ba ƙwari ta isa gun gadon, idonsa a lumshe tamkar mai bacci. Kan white chair da ke gefen gadon ta zauna, sai da aka kira sallan la'asar kafin ya miƙe ta basa pure water ya yi alwala da ke jikinsa da sauƙi. Alhamdulillah. Bayan ya dawo daga masallaci ta basa abinci da aka kawo musu ya ci. Kwanansu 3 aka sallame su. Duk wani hidima Auwal shi yake yi musu, Har aka sallame su. Kwanaki sun tafi, Amar ya daina ganin fuska a gun Auta, ta daina shiga harkarsa, duk Amar ya fita hayyacinsa. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba.